Da alama dai an fara, ko a ce tura ta fara kaiwa bango. Abba gida gida na Madugu, an fara musayar yawu da nuna yatsa a tsakani? Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi wasu zafafan martani ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon mai gidansa, da cewar ya ja bakinsa ya shiru, idan ba haka ba kuma yaro yana da abin da zai faɗa. To amma me ya jawo haka? Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wata hira, kuma a cikin hirar ya yi zafafan kalamai waɗanda suke matsayin raddi ga gwamna Abba Kabir Yusuf da magoya bayansa da ya kira a matsayin waɗanda suka yi masa butulci. Ko da cewar ba wannan ce hirarsa ta farko akan wannan batu ba, amma wannan karan Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, ya yi martani har ma ya bayyana cewar ɗan shekara 69 ba zai kira ɗan shekara 63 matsayin yaro ba, biyayya ce kawai saboda ya ɗan ɗara shi kaɗan. To fa daga ƙarshe gwamnan ya ce idan har Madugun bai ja bakinsa ya yi shiru ba, to fa akwai abin da zai faɗa. Me kuke tsammani zai fito daga bakin gwamnan? Anya idan gabar ta zo ba za a ji kunya ba? Lallai fa dangantaka ta ƙara tsami tunda har Kwankwaso ya kira Ganduje a matsayin wanda ya fi dama-dama akan Abba. Da alama tsamin dangantakar da za ta faru tsakanin Kwankwaso da Abba sai ta fi zazzafar adawar da ta faru tsakanin Kwankwaso da Ganduje. To amma a ganin ku ɓallewar da Abba ya yi butulci wa Kwankwaso